Da wannan karatu wanda ake gabatarwa a wannan gida na KTTV. To, muna magana ne akan abin da ya shafi ciyarwa. Wato ciyarwa wani abu ne wanda yake da ɗumbin lada mai yawa da kuma bunƙasa ko bunƙasar tattalin arzikin mai ciyarwa a cikin dukiyarsa. Dukan mutumin da Allah ya fore masa abin da yake da shi a hannunsa, yana taimakon waɗanda ya fi ko mabukata, to ko shakka babu Allah zai ba shi lada mai yawa. Kuma babu hanya mafi fadala, mafi daɗin albarka a cikin dukiya irin ciyarwa. Amma a bisa wannan, waɗanda shaiɗan ya shiga zuciyansu sai ya zamanto yana ruruta su da hana su ciyarwa, yana ruruta su cewar duk lokacin da suka kashe kuɗinsu wajen taimaka ma marasa shi, dukiyarsu za ta ragu. Shi kuma Allah yana tabbatarwa bayinsa masu imani cewa ta sababin ciyarwa Allah zai bunƙasa masu dukiyarsu, kuma ya sanya masu albarka, kuma ya ba su lada mai ɗimbin yawa a gobe kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan a cikin Suratul Baqara, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake shaida mana cewa matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'ati habba wallahu yudha'ifu man yasha wallahu wasi'un alim. Allah yana shelanta wa bayinsa cewa misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu, sai Allah ya ce kamar misalin ƙwaya ce wanda mai noma ya shuka ta a ƙarƙashin ƙasa, da ta tashi fitowa ambata sab'a sanabil, sai ta tsiras da zangarnai guda bakwai akan wannan ƙwayar da ya shuka. Allah ya ce fi kulli sumbulatin mi'ati habba, a cikin kowace zangarniya tana da kwatankwacin ƙwaya 100. Ba ma wannan ba, wallahu yudha'ifu man yasha, Allah yana lillinka ma wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwar falala ne kuma masani ne ga abin da bayinsa suke aikatawa na ayyukan alkhairi wanda zai ba su lada a cikin shi. Kaga kenan a nan wurin mai imani wanda ya san albarkar da ke cikin ciyarwa, ya san da wannan ayar, to zai gaggauta ne zuwa ga aikin alkhairi. ‘Yan uwa musulmi, mu hankalta mu lura, wasu mu kan ɗauka cewar ai ciyarwa ta shahi mawadata kurin. A'a, ko masu arziki mai yawa. Da ni da kai da ke, dukan abin da Allah ya kore ma wani wanda ka fi wani, to ka taimaka mashi. Musamman wannan lokaci na Ramadana da ke fuskanto ma ga wanda Allah ya kai rayuwarsa wannan lokaci. Wani abin da Allah ya hore masa bai wuce 'yan tiyoyi a cikin gidansa in yana da su. Wani ko da tiyar ɗaya bai da ita a cikin gidan shi, wani sai ma ya wayi gari zai yi fafutukar Abin da zai nemo ya zo ya ci, ya yi buɗe baki ko ya asahur da shi. A gefen ka ga wani yana da shi, kila tiya biyu, ki tiya uku, to ya yi ƙoƙari cikin wannan ya taimaki ɗan uwansa ya ciyar da shi. Albarkar da falalar da ladan za ta samu, ya shiga cikin juhudul muqil. Amma aksarinmu za mu ɗauka sai waɗanda ke da wadata. Kar ka ɓoye abin da kake da shi. Ga wani yana da buƙata, kana da ɗan abin da za ka taimakai ka ciyar da shi, ka ƙi. Lokacin da ka shinhiɗa hannunka haka, shi kuwa Allah zai ƙara kwararo maka. Ka shimfiɗa kana bayarwa, to sai Allah shi kuma ya ƙara kwararo maka, kamar yadda wannan aya